Bismillahir Rahmanir Rahim. Ke alheri ce, kashi na 18. Ta fito ta rufe gidan ta fara tafiya. Ta saki tsaki don ta san ba za ta samu napep ɗin da zai kai ta national ba sai ta kai bakin titi. Ta bakin Nena ne da ta ce unguwa kamar makabarta. Tafiya take yi da sauri, sai ta ji mota tana mata hon. Kin tsayawa ta sai ma saurin da ta ƙara. Daga cikin motar ya tsaki ya ƙara gudun motar har ya sha gabanta. Kallo ɗaya ta yi wa motar ta shaida mai ita. Ta tsira wa bakin gilashin windon motar ido, kamar tana ganin shi. Shi ma a nan ya samu ya ƙare mata kallo. Abin da ya kasa ganewa shine, me yasa take rinewa tana koma masa Rafi'a? Me yasa idan suna tare yake ji kamar yana tare da Rafi'a? Ya lumshe idonsa a hankali ya buɗe, can kuma ya buga guntun tsaki. Nasiba da ta gaji da tsayuwa a gurin har yanzu bai buɗe motar ba, bai kuma sauke windon shi ba. Gashi kuma ya tare mata hanya. To me yake nufi? Ko yana nufin ta shigar masa mota? Ta yi jihadin buɗe motar ta shiga. Dama abin da yake jira kenan. Ya yi raba sai ɗau hanya ba tare da ya ce mata ƙala ba. Agogon hannun shi ya duba ya saki guntun tsaki. Ƙarfe 10:10. Lectures ɗinsa 8 to 10 ne. Ya tabbatar an gama yanzu. Ya mai da hankalin shi ga tuƙinsa. A ranta ta ce, bari in ja shi da hira yadda zai sake da ni. Jikinta na rawa a hankali ta ce, Hamma Rafik, wani course kake yi? Shiru kake ji ba amsa. A zatanta bai ji me ta ce ba. Ta buɗe murya ta sake tambaye shi. Ya saki guntun tsaki irin na kin dame nin nan. Yi mata banza ya manna mata hauka. Wayyo Allah. Nasiba da tabbatar tsani kanta tana da na sanin yi masa magana. Ji take yi kamar te kuka. Dan ma Allah ya so ba a gaban mutane suke ba. Da ta gama jin kunya don wannan ya kai jizgi. Hawayen da take makalewa ne suka gangaro. Da sauri ta share hawayen tana kallon windo inda suke wuce gidaje don makarantarsu da nisa. Suka ci gaba da tafiya ba mai ciwo dan uwansa komai. A hankali ta ji ya ce, ina biochemistry. Da sauri ta jiyo ta kalle shi, kamar ba shi ya magana ba yanzu. Ita har ga Allah ta manta da ta tambaye shi. Wato sai da ya ga dama zai bata amsa ko? Mu je zuwa, in dai zaka dinga amsa min da sauƙi. A ranta take wa'annan maganganun. Ta ce biochemistry na so a bani suka ban microbiology. Na so in change of course, don course ɗin akwai wahala. Shiru na wasu 'yan mintuna. Can ciki ya ce, you are so lazy, ke komai wahala. I wonder how you passed your WAEC. Ta jiyo ta kalle shi da mamaki, fuskan nan tamke. Kamar ba shi ya magana ba. Ta murmusa a shagwabance ta ce, Allah Hamma Rafiq, I'm not lazy, ka tambayi ne ne. Da sauri ya ya kalle ta, Hasit yari na ƙoƙarin kubce masa. Tabbas da mota ko mashin a gefensa da ya buga musu. Muryar Rafi'a ya ji sak, ya tsira mata ido. Marmashinta mai ƙayatarwa take masa. Zai yi magana kuma sai ya fasa ya mai da hankalin shi kan tuƙi. Ta lura da yanayin da ya shiga, ita ma ta tsorata. Hakan ya sa ta ja bakinta ta yi shiru. Har suka iso makarantar bai sake cewa a ba. Har gaban department ɗinsu ya kawo ta. Ya yi parking a hankali ya ce, microbiology is a very good course. Don't worry, you will enjoy it with time. Da ƙyar yake magana kamar an ce dole sai ya yi. Da bata kasa kunne sosai ba da bata ji me ya ce ba. Dan ciki ciki ya maganar. Ya yi murmushi ta ce, na gode Hamma Rafiq, Allah ya saka da alheri. Duk yayi kamar ruwa ya shanye shi. Dan da sanda ta kira sunan shi yakan shiga yanayin da bai san yadda zai fassara shi ba. Ta buɗe murfin motar ta ce, Hamma Rafiq na tafi. Thanks once again. Wayyo Allah. Ji yayi kamar ya sa ihu. Har ta kusa barin motar ya ce, na ce ba? Ta gyara zama ta ce, ya kace Hamma Rafiq? Dan guntun tsaki yana takaicin tsayar da ita da yayi. Amma dole ya kawo ƙarshen abin tun da shi yake cutuwa. Wani tsakin ya sake yi ya ce, suna na Rafiq. Ta yi murmushi ta ce, ai na sani Hamma Rafiq. An kuma. Ya rintsa ido ya buɗe ya ce, you don't have to call my name. Idan kuma ya zama dole sai kin kira ni to ki kira ni da Rafiq ko Arlema, not Ham whatever. Ta ce, a'a Hamma Rafiq, ba za a yi haka ba. Ka san dai ka girme ni, kuma ni Ummi ta ce in dinga girmama na gaba da ni. I can't just call your name without showing some respect, so I choose to call you Hamma Rafiq, wato yaya Rafiq, ka gane? Wayyo Allah, ta gama kashe Rafiq, ya ma kasa ce mata komai, sai ƙura mata ido da yayi. Gaba ɗaya ta rikide ta koma masa Rafi'a. Yanayin maganar ta irin na Rafi'a sak. Har yanda Rafi'a take turo baki idan tana so ya mata abu, wannan ma tana yi. Kanshi ya ɗau zafi. Nasiba kuwa tsaf ta gano shi. Hamman ne bai so ta ce masa, ba kuma yanda za a yi ta daina kiran shi da hakan, dan ta gano wannan shine weakness ɗinsa. Da haka za ta sa shi a hanya. Buɗe murfin mota ta ta wuce department ɗinsu, tana mamakin ƙarfin halin da ta yi. Yanda ta cire kunya ta fara mission ɗinta a yau. Ta sara wa kanta don ta yi namijin ƙoƙari gurin sa Rafiq magana da yawa haka. Rafiq kuwa kasa motsi ya bi ta da ido har ta ƙurewa ganinsa. Mamakin kansa yake yi. Wai yau shine yake magana da wata mace haka. Yau yayi sentence ɗin da ya fi biyar.
Kuma ba da Uncle Zaid ba ko Malesh. Lalle abin da mamaki. Tsakiya ya ce da kansa, "I won't let this girl affect me. She's not Rafi'a. Stop getting into my head." Jiki a sanye ya kunna mota ya bar gurin. Allah sarki, ashe Nena bata ji daɗi ba. Dole kan mu je mu dubo ta after school. Mimi gayu ke maganan nan. Usi ta ce, "Gaskiya kam, da mun gama lecture sai mu je mu tari bus." Hankalin Sibi baya gurin su, tunanin da rama da suka yi da Arlema take yi, lalle ta yi ƙoƙari. Mimu ta zungure ta, "Kina jin mu kuwa?" Firgigit ta gyaɗa kai. Suna mamakin wannan sabuwar halayya ta Nasiba, amma dai ba su ce komai ba, haka suka ci gaba da lecture har ƙarfe 2. Da sauri suke tafiya amma sun makaro, buses sun tafi, sai sun jira dawowarsu. Usi ta ce, "Da mi wannan jiran, gwara mu taka bakin gate mu jira su a can. Kafin su zo nan duk mazan nan sun shige sun bar mu. Kun ga an yi ba a yi ba." Haka suka ɗauki hanyar gate suna hira jefi jefi, banda Nasiba da ta dula duniyar tunani. Kamar daga sama ta ji hon ɗin motar shi. Wasu wasi take, anya kuwa shi ne? Mimu kuwa tuni ta fara gyara zaman rigarta. Tana faɗin, "Kun ga wata azababbiyar mota na mana hon." A tare suka juya ga motar. Gaban Nasiba ya faɗi ganin motar Rafik. Ba ta son su Mimi su san halin da suke ciki. A dabarance ta ce, "Kun ga dai ku zo mu wuce." Mimi ta ce, "Wallahi idan ba ku shiga ba ni sai na shiga." Usi ta ce, "Mu je Sibi, ba mu san lokacin da za mu bin makarantar nan ba. Mu je kawai." Mimi ta ce, "Da gani wannan gayan ya azabtu. Dan ba kowa zaki ga an bar shi ya shigo da tent makaranta ba. Allah ka sa ya ce yana sona." Sibi kawai sai ta ji dariya ta zo mata. A ranta ta ce, "Lalle Mimi, in dai Rafik ne zai ce yana son ki to zaki bushe." Usi ta ce, "Kun ga dai ku zo mu shige kafin ya canza ra'ayi." Mimi ce ta yi gaba suna binta a baya. Ta buɗe ƙofar gaba ta shiga. Sibi ta yi murna da hakan. Fatan ta ɗaya kar ya nuna ya santa. Ita da Usi suka shiga baya. Wayyo Allah. Mimi na ganin shi ta ji wani irin daɗi. Tana fari ta ce, "Ina wuni?" Usi ma ta gaishe shi. Bai ce komai ba ya kunna motar shi ya bar gurin. Suka bar makarantar suna tafiya. Mimi ta sake cewa, "Sannu fa, ya school?" Nan ma ba amsa. Daga baya Sibi ta raɗa Usi a kunne, "Kar ki sake magana." Ta dinga zunguran Mimi ta baya don ta yi shiru. Amma Mimi zakal ta ƙi yin shiru. "Wai kai baka magana ne?" Ki ya taka birki. Ya gangara ƙasan titi ya fakin. Tsaf Sibi ta gane me yake nufi. Yana nufin su fitar masa daga mota don Mimi ta dame shi. Idan ya bar su a dajin nan ai bai kyauta musu ba. Mimi da fi'ili ta ce, "Ya dai, mota ce ta lalace?" A hankali ya ce, "Get out." Da mamaki Mimi da Usi suka ce, "What?" Cikin ɗan ɗaga murya ya ce, "Ku fita na ce." A tsorace suka kalle shi. Usi ta ce, "Dan Allah bawan Allah kar ka aje mu a nan. Ka ga nan ba inda za mu samu abin hawa. Ka taimaka ka kai mu cikin gari." Bai ce komai ba, bai kuma tada motar ba. Ba ta yi niyyar magana ba amma ta san halinsa. Ba zai tafi ba har sai sun bar mishi motar. Daidai yanda zai je ta ce, "Ka yi haƙuri Hamma." Tamiro ya kalle ta. Ya ɗan yi guntun tsaki ya kalli Mimi ya ce, "Kina da hayaniya." Da sauri ta ce, "Ya haƙuri, ba zan sake magana ba." Ta buɗe ta ce, "Sibi, dan Allah koma gaba, ke baki da hayaniya." Gabaki ɗayansu suka sa dariya. Ta buɗe murfin mota ta fita ta koma gaba. Tana rufewa ko ya ja mota shi ya bar gurin. Ba wanda yake magana har suka shigo cikin gari. A Royal Restaurant ya fakin ya fita, suka tsaya kallon kallo. Ko cewa zai yi su fito, ya yi shige wasa abinsa. Usi ta tuntsire da dariya, Sibi tana taya ta. Dariya da suke riƙewa tun a ɓata garawa. Mimi ta haɗe gidan sama da ta ƙasa. Sai da suka yi mai isassu Usi ta kalli Mimi ta ce, "Kina da hayaniya." Sibi ta sa dariya. Mimi ta harare su ta ce, "It's not funny wallahi. Wannan wani irin guy ne? Kullum cikin kunci? Kun ga fuskar shi a murtuke? Amma fa hakan bai hana kyawunsa fitowa fili ba." Sibi ta girgiza kai ta ce, "Kina da damuwa." Da suka sake fashewa da dariya. Suna ganin ya fito suka yi shiru kamar sun ga wani dodo. A hannunsa ɗauke da ledoji. Ya buɗe motar ya ajiye gurin kafar Sibi, ya ja mota ya tafi. Tafiya suke yi shi bai tambayi inda za su je ba. Mimi ta raɗa Usi, "In ce masa ya ajiye mu a nan?" Usi ta ce, "Baki da dara ba ko? To ba ruwana." Da suka ja bakinsu suka yi shiru. Mamaki ya cika Usi da Mimi da suka gan shi a asibiti. To ko da ma ya san nan za su zo. To wa ya gaya masa? Sibi ce ta fara buɗe murfin mota kafin su Mimi. Da suka masa godiya, shi dai bai ce komai ba. Sauri sauri Sibi ta bar gurin suna binta a baya. Ya juya ya kalli leda da ta bar masa a mota. Ya buga tsaki da ƙarfi. "Ni ta barwa abinci? Ni me zan yi da shi?" Tsaki ya sake buga ya kwashi ledojin zai shiga asibitin kenan ya ga baba mai gadi. Ya yi mamaki, amma bai nuna mamakin nasa ba. Illa ɗauke kai da ya dan baya son tambayoyi. Da sauri baba mai gadi ya ƙaraso. "Ah, Rafik, me ka zo yi a asibiti?" Nuna masa ledojin hannunsa kawai yayi. "Au, abinci ka kawo wasu?" Ya gyaɗa kai. Ya ce, "Ni ma wata makociyarmu ce na zo dubawa."
Da sauri Rafik ya ce, "Ne ne?" Da mamaki ya ce, "Eh, ita." Ko da yake ba abin mamaki ba ne tunda Nasiba ta san shi. Amma dai Amine ta ciri tuta da har Rafik zai zo duba ta hadda abin dubiya. Rafik ya ce, "Baba, ka kai musu wannan," in ji Uncle Zaid. Ya dawo ne? Rafik ya tsaki ya ce, "Baba, ka amsa." Da sauri ya karɓa. Rafik ya ce, "Ɗaki na 12." Dan kar ma ya sake masa wata magana ya juya ya tafi. Shi kuma baba mai gadi ya wuce cikin asibitin. Mima da Usu suna wa Nena sallama, Sibi ta fito raka su. A bakin ƙofa suka haɗu da baba mai gadi, ta gaida shi. Ta ce, "Baba, bari in raka ƙawaye na. Yau ‘yar baba, je ki dawo, ina nan." Sai da ta raka su bakin gate ɗin asibitin ta dawo. Yana nan inda ta bashi. Ya ce, "Ya jikin Amine ne?" Ta ce, "Da sauƙi." Ya ce, "Gashi," in ji mutumin ki Rafik, wai in ji Zaid. Ya miƙa mata ledar. Ta bi ledojin da ido. O, dama nasu ne? Lallai Rafik a gaishe shi. Ta ce, "Yanzu muka rabu, bai ce min namu ba ne. Ai na ma yi mamaki da na gansa a nan bayan abin da ya faru da safe a gida." Da sauri ta ce, "Baba, me ya faru yau?" Ya kwashe duk abin da ya faru tsakanin Rafik da baban shi da su Anisa. Har da abin da Saude ta ce da martanin da Anisa ta bayar, duk ya gaya mata. Nasiba ta tsorata sosai ta ce, "Baba, kasi masa wani mugun abin. Dole Rafik ya dage da addu'o'i. Zan tambayi babana ya rubuto min addu'o'in tsari." Baba mai gadi ya murmushi ya ce, "Lalle Nasiba, baki san waye Rafik ba. Yo Allah na tuba, sallah kaɗai Rafik ke yi dan ya zama dole ya yi ta. To tsaya ki ji, Rafik baya sallah a masallaci, baya jam'i, sai a ɗaki. Kuma da ya idar yake tashi. Baya addu'a, a ganin sa bai da buƙatar wani abu da zai roƙa. Ba shi da sauran jin daɗi. Shi fa yanzu bai ki a ce ya mutu ba. A taƙaice dai Rafik baya addu'a." Nasiba ta fashe da wani irin kuka da bata san lokacin da ta fara shi ba. Cikin kuka ta ce, "Wa iyazu billahi. Wani wace iriyar masifa ce? Wani irin mugun hali yake son jefa kanshi? In ban da abin shi, wa yake cire rai daga rahamar Allah? Waye ba shi da buƙatu a gurin Ubangijinsa?" Cikin masifa da ɗacin rai kamar yana gabanta ta ce, "Arlema, kana cikin ɓata wallahi, kuma ko kaki ko kaso sai ka dawo hanya." Nasiba ta shi kukanta ita kaɗai ta share hawayenta. Ta kimtsa fuskar ta gudun kan Nena ta ishe ta da tambayoyi. Suka ɗunguma zuwa ɗakin tare da baba mai gadi. Kowa da abin da yake sakawa a ransa. Shigarsa ɗakin ya daidai da fitowar Nena daga ban ɗaki, inda ta ɗauro alwala za ta yi sallah. Hajja kuma na zaune akan dadduma tana lazimi. Nena ta washe baki ganin baba mai gadi, suka hau gaisawa. Yayi mata ya jiki. Sibi kuwa duk da ta so ta ɓoye damuwarta ta kasa. Nena ta gane aji kallonta na cikin damuwa. Ta tambaye ta ko lafiya? Nasiba ta ce, "Nena, ba komai, gajiya ce kawai. Amma na san idan na huta zan ware." Nena ta amsa ta da to, Allah ya huta gajiya. Bayan tafiyar baba ne suka zauna suka ci abinci su ukun. Suna kammalawa Sibi ta ja gefe ta rusuna tana tunani ta yadda za ta bullo wa Arlema. Dan tabbas rayuwarsa na cikin gagarumin haɗari. Kuma he is proving so difficult to deal with it. Haka ta dinga 'yan tunane-tunanenta, ta saka wannan ta kwance wancan, har bacci ya ɗauke ta ba tare da ta samu mafita ba. Yau Alhamis, kwanan su 4 kenan a asibiti. Sibi ta idar da sallah asuba ta kammala addu'o'inta. Ta janyo littattafanta don ta dudduba, don tana da lectures ƙarfe 9, kuma malamin ya iya test ɗin bazata. Bayan ta gama revising ne ta rufe komai ta mai da shi cikin jakarta. Ta saka hijab akan kayan baccin da ke jikinta tare da gyara fuskarta don bata yi wanka ba. Ta yi wa Nena da Haji sallama ta wuce gida don ta shirya zuwa makaranta. Saboda sauran kayan da take da su a asibitin sun yi datti. Karfe 6:50 ta isa gida. Sai da ta share gidan ta gyare ko ina kafin ta faɗa toilet ta yi wanka ta shirya. Ta fito daga gida ƙarfe 7:55 na safe. Sauri take don ta isa bakin titi ta samu abin hawan da zai kai ta National don kai ta missing bus. Kamar kullum, tukin shi yake yi cikin kasaita, daga nesa ya hango ta. Kamar ita kamar ba ita ba. Kai, ita ce, wannan yarinya ce. A ransa ya ce, "Wannan kuma me take yi a nan? Ku ji, sai ka ce bai san a nan gidansu yake ba." Guntun tsaki yayi ya ce, "Da na ji ɗaukan ta asibiti da na yi zuwan banza kenan." Ya sake wani tsakin kamar yana gabanta. Hon ta ji da ƙarfi. Da sauri ta rufe kunnuwanta tare da juyawa a kufule don ganin mai neman shirin kashe mata dodon kunne. Ita da ba akan hanya take ba. Idan ta kai ga motar Rafik. Haka kawai ta ji daɗin ganin shi, duk da ta san ba wani kula ta zai yi ba. Ko ba komai ba za ta yi latti ba, kuma za ta samu damar yi masa magana. Ta buɗe motar ta shiga don ta san ba ce mata zai ta shigo ba. Cikin wata murya da bata san da ita ba ta ce, "Ina kwana, Hamma Rafik?" Ya ja mota ya ɗauki hanyar makaranta kamar bai ji me ta ce ba. Har ta cire rai zai amsa ta, dan sun yi tafiyar kusan minti 4 kafin ta ji ya ce, "Lafiya." Da mamaki ta kalle shi, ta ma manta da ta gaishe shi. A ranta ta yi dariya ta ce, "Baka san wace ce jikan Nena ba, sai ka dawo hanya da yardar Allah." Ji ta wani ƙwarin gwiwa ya ziyarce ta. Ta ɗago kai ta ce, "I can do it." Cikin siga shagwaba ta ce, "Hamma na, please."
Sai kuma ta yi shiru tare da dubansa. Wani uban tsaki ya buga da sai da ta ji tsoro, ya mai da hankalin shi ga tuƙinsa. Dalilin da ta kira shi da Hamma Rafik, sai numfashinsa ya ɗauki. Balle yanzu da ta zaƙe wai hammanta. Wannan yarinya ta fara koyon surutu, ta fara zaƙewa. Kamar ba zai ce komai bai ce, "What?" Ta ji daɗi tare da samun ƙarfin gwiwa ta ce, "Dama na ce ko za mu je wancan shagon kaɗan tsaya na in sai Ziza milk. Don ba abin da na ci, ina ta sauri kan na yi latti." Bai san lokacin da murmushi ya subuce masa ba. Cikin sakan da bai wuce biyu ba ya ɗaure fuska. A ransa ya ce, "What is funny?" Jiya da take son ne kai kamar wata mara gaskiya. Lazy girl, she can't even skip breakfast. Bai dai ce mata komai ba. Daidai wani shago ya tsaya, ta yi murmushi ta ce, "Yauwa hammana, na gode." Ta ɗauki jakarta. Tana ƙoƙarin buɗe ƙofar ta ji ya buɗe tasa ƙofar ya fita tare da rufowa. Ta gyaɗa kai cike da tausayawa. Dan shi duk abin da yake yi ba ta tausayi yake. Bai ɗau lokaci ba ya dawo leda ƙunshe da soft drinks da kuma date bars ya ajiye mata kan cinya, ta masa godiya suka ɗau hanya. Ta buɗe jakarta don ta sa leda ta tsinci muryarsa a sama. "It's now." Ta ce, "To hammana." Ta buɗe ta soma ci har suka isa makaranta. Har bakin department ɗinsu ya kai ta. Ta kimtsa bakinta ta yi masa godiya ta fice, shi kuma ya ja motarsa ya ƙara gaba. Yana wucewa ta sauke wani gauran numfashi ta ce, "Wai Allah, Allah na gode maka da ka sa min dauriya. Allah ka shige min gaba, amin." Zaune take gaban Nena tana waya da Uncle Zaid, inda take sanar da shi cewa Nena ta warke, likita ya ce zuwa magariba zai sallame su. Uncle Zaid ya ce, "Alhamdulillah, Nena ta ji sauƙi. Idan an yi sallama ki sanar da ni." Ta ce, "To." Ta masa godiya suka yi sallama. Ta miƙe ta shirya ta ce, "Nena, zan shiga makaranta, ba ni da lecture, amma ina da assignment ɗin da zan yi submitting kafin lokacin sallar Juma'a. Da an gama sallar Juma'a zan dawo, wuraren ƙarfe 2. Sai a haɗa kayan kafin likitan ya zo ya ba mu sallama." Murna gurin Nena kamar me, ta ce, "Wallahi dama na gaji da asibitin nan. Mutum da lafiyarsa amma an kashi asibiti an ajiye. Amma fa zan yi kewar 'yar gashasshiyar kazar da Dunkum yake kawo min." Dunkum ne sunan da Nena ta sa wa Rafiq. Ba Sibi ba, hatta Hajja da ke gefe sai da ta dara ta ce, "Kai ƙawalliya, jikana ne Dunkum?" Nena ta ce, "Yo eh mana, a yi mutum shi baya dariya, baya murmushi, baya magana." Hajja ta ce, "Lamarin Rafiq sai du'a'i, haka yake." Nena ta ce, "Shi yasa na riƙe furfurata, ba ruwana da shi. Dan da mai magana share ni yake yi. Ina iya kulle shi a ɗaki ƙarfe 3 na dare in ci uban shi, don uban mutum." Me Hajja da Nena za su yi ba dariya ba, Nasiba har da ƙwalla. Hajja ta ce, "Lalle Nena lafiya ta samu." Nena ta ce, "Dama ragas nake. Iyayen fi'ili suka ɗora min zaman dole a asibiti, wato Nasiba da Zaidu bawan Allah." Nasiba dai bata tanka ba. Dan zaman da suka yi na kwanaki 5 Hajja da Nena suka saba, dan Nena akwai surutu da sauran shiga rai. Hajja kuma akwai barkwanci. "Ku ɗaga ƙafa mu isa akan lokaci, kun dai san yau Friday. Buses cika za su yi da wuri." Sibi ce mai maganan nan. Usi ta ce, "In ba haka ba sai mun ci uwar trekking kafin mu samu na Allah da zai ba mu lift." Sai abin nasu ya zama kamar baki. Ga buses har uku, amma da a cike suke makil har bakin ƙofa. Sibi ta ji kamar za ta yi kuka don haushi. Ta san Nena na can na zuba idon ganinta. Ita da ta ce bi za ta dawo, gashi har ƙarfe 3. Mimu ta ba da shawarar su fara takowa ko Allah zai sa su samu lift, ko kuma su rage hanya kafin buses su juyo, at least ya fi tsayuwar. Usi ta ce, "Mimu, don Allah yau in za a ba mu lift karki mana obasabi please." Sibi ta gimtse dariya tana bata fuska. Mimu ta ɗaure fuska ta ce, "Munafuka, say your mind." Sibi ta ce, "Kina da hayaniya." Mimu ta ce, "Kuna da damuwa." A duka suka fashe da dariya. Mimi ta ce, "Wallahi gayan nan ya mugun raina ne." Gabaki ɗaya sai suka sake yin dariya. Tafiya suke ta yi. Sun ɗan yi nisa sai ganin motar Allema suka yi a gabansu. Ba su tsaya wata wata ba suka tafi motar. Sai ba za ta buɗe ƙofar baya ta shiga, Usi ta bige hannunta ta ce, "Don Allah ki shiga gaba kar ya canza ra'ayinsa." Mimi ta haradaisa ta ce, "Dama ce muku akai zan shiga gaba?" Sibi ta shiga gaba duk suka koma baya. A tare suka gaida shi, kai kawai ya ɗaga musu, ya ja motar shi ya tafi. Ko da suka iso gari ya kalli Usi ta miro, kamar zai yi magana sai ya fasa. Tsaf Sibi ta gano shi. So yake ce da su Usi ina zai sauke su amma ya kasa. Sibi ta ce, "Dan Allah ta gurin asibitin Dr. Dara za ka yi? Ni zan sauka." Shiru ya kaman bai ji ta ba. Ganin bai da niyyar tsayawa ya sa ta ce, "Kana iya ajiye mu a nan." Kamar jira yake ki ya ja birki, ya yi fakin. Usi da Mimi suka yi masa godiya da ko ufan bai ce ba, suka buɗe suka fita. Sibi za ta buɗe ƙofar ta fita kenan ya sa lock. Simimi na rufewa ya ja motar shi ya gaba. Simimi suka bi motar da ido baki a hangame. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima!